Annabi sai ya ɗau hannunsa mai albarka ya ɗora a kan harshensa mai albarka, sai ce haza, wannan. Duk abin da ka sani, in mutum bai kiyaye harshen ba, ba inda za shi, ba istiqamar da za ta tsaya muddin harshen mutum ba tsaye yake akan shari'a ba. Yanzu nan zai furta kalmar da zai rusa masa ibada shekara 100, kuma ya ɓari ruwa a rairayi. A gaya mun ka ɓari ruwa a kan rairayi an da aka ɗebi wani abu babu. To harshe haka yake da haɗari, ya fi zaki illa a kan me shi. Yanzu nan mutum ya ja bakinsa ya shiru a wata harkar sai ta huta, ya kuma furta kalma sai ta huta. Saboda ka furta kalma sai ka yi ta bisa ƙa'ida, istiqama. Rufe bakinka sai kai bisa ƙa'ida. Akwai guraren da in kai ja bakinka kai shiru, to almundahana ka yi, laifi ne, mutum ya zama beban shaiɗani. To shaiɗan sai zuga mutum ya ce kar kai magana ana. To yana ƙin yin magana sai faɗa fushin Allah. Sai kuma ya sa shi ce ne kaza, yana faɗa sai faɗa fushin Allah. Saboda haka shi ma yana cikin istiqama. Shi yasa da ce mai kafi ji mun tsoro, sai nuna harshen sa da ce wannan. Saboda haka ba a kansa ta tsaya ba, dukkaninmu Annabi alaihi salam abin da fi ji mana tsoro shine wannan. Shi yasa lokacin da Mu'azu dan Jabal radiyallahu anhu ya ce dullani ala amalin yudkhilni aljannata wa yubaiduni anin nari, nuna min aikin da zai shigar da ni aljanna ya nesanta ni gaburan wuta. Annabi alaihi ce ka tambayi abu mai girma, amma yana da sauƙi ga wanda Allah ya sauƙaƙawa. To sai ɗora shi akan kalmar shahada, sannan tsaye da sallah, ya masa maganar azumi, ya maganar zakka da sadaka da ƙiyamar laili da kuma jihadi. Duk da ya gama gaya masa wannan kaf, in an yi su za a shiga aljanna. Sai ya ce to yanzu ba zan gaya maka abin da dukkaninsu ragamarsu take hannunsa ba? Dukkanin wannan in ka sani, da jihadi da sallah da azumi da zakka da ƙiyamar laili da sadaka da duk wayansu abubuwa na alkhairi, suna hannun abu ɗaya tak, shine harshe. Sai ya ce da shi kuffa alaika haza, ka iya da wannan. In ba a iya da shi ba, ba abin da za a riski Allah da shi lafiya. Kuffa alaika haza. Sai ce inna lamu akhazuna bima natakallamu bihi, yanzu mu kama mu za a yi da abin da muke furci da shi. Sai Annabi alaihi salam ya ce sakilatka ummuka, kai Mu'azu ka ban mamaki. Shine ma'anar sakilatka ummuka, ka ban mamaki kamar ya kai. Sai ce babu abin da zai sa mutum ya dake a wuta da ka, kamar yadda mai fadawa ruwa yake hau kan gada yiwo dake, abin da zai sa mutum ya dake a wuta illa hasaidu alsinatim, sai girbe girban harshe shi ke sa a dake a cikin wuta. Sai mutum ya tafiya shekara 70 kafin ya tadda daban wuta, mala'iku su sa kura siyo zabarinsa kamar guga, sannan kai shi da za a kai shi. To Allah ya kiyaye mu. Wannan hadisi Imam Muslim shi.
Himma TV. Samun shirye-shiryenmu za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu. Duk a Himma TV. Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng.